بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا في الزفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yau za mu soma karatun Jawahirun Rasa'il a wannan zawiyarmu mai albarka, zawiyar maulanmu Shehi Abaguni. Wannan karatun yana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin alifansa a Sayyid a Sheikh Alhaji Ibrahim, da kuma wanda suka ɗauki nauyin wannan karatun shine gidan TV nan na Sheikh Abaguni TV, su suka ɗauki nauyin wannan karatun. Za mu soma karatun littafin Jawahirun Rasa'il. Jawahirun Rasa'il littafi ne duka a cikin maganganun Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu an. Shi kafin mu soma bayani, ita Jawahirun Rasa'il wannan littafi ne wanda kai ba ka zama cikakken dan faila ba sai ka mallaki wannan littafin. Wannan littafin in ka mallake shi tukunna ka cika sharaɗan mutum ya zama cikakken dan faila, kamar yadda shehunmu Ahmad Abulfatihi ya fada. To me yasa Shehu Ahmad Abulfatihi a shekaran da ya kawo wannan littafin, abin mamaki, wannan littafin risala ne na Shehu Ibrahim da fatawa da komai da komai. Tun Shehu yana raye, Shehu Ahmad Abulfati ya tara su, ya kai gaban Shehu Ibrahim, farko zuwa ƙarshe duka sai dai Aliyu Sisa ya karanta ya tabbatar. Tukunna Shehu Ibrahim ya umarci Sayyidi Aliyu Sisa, a na ba da izini ma Shehu Ahmad Abulfathi ya buga wannan littafin. Shehu Ahmad Abulfathi ya tara su ya aje, bai buga ba sai da bayan Shehu baya nan, sai dai Aliyu Sisa baya nan, Allah ya bashi zamanin nasa, shine Gausul Fardil Jami a zamanin, shine ya cirewa wannan zamanin gudunmuwan Shehu Ahmad Abulfati, abinda ya cirewa wannan zamani. Dan an tambaye Shehu Ahmad Abulfati yayi magana akan Shehu Ibrahim, yace menene zan fada bayan na tara muku Jawahirul Rasail? Duk wanda yana son ya san Shehu Ibrahim ko yana son ya ji zancen Shehu Ibrahim, ga Jawahirul Rasail na tara masa, wannan ya ishe sa. Shi yasa Shehu Ahmad Abulfati yana cewa akwai wani baitin da ya fada abubuwa guda bakwai, in kaga kanka baka cikin wayannan abubuwa, wayannan sharidan baka tara ba, karka kira kanka kai bufaile. Domin Shehu Abulfati yace alayka bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi wa bil rasaili wa bil ashabi wa bi fatawihi li kulli babi. Wayannan abubuwa guda bakwai shine zai tabbatar. Shehu Abulfati yace za mu tabbatar kai masoyinmu, kai almajirinmu ne, za ka yi abinmu. Na farko, alaika bi shaykh, ya kasance kai muridi son Shehu Ibrahim, son Shehu Tijjani, son bayan wayannan shahunin gaba ɗaya ka so su, kar ka yi rabe-rabe, ka ce wannan zawiyan mu ne, wancan zawiyan kaza, wancan zawiyan kaza, wancan zawiyan kaza, gaba ɗaya ba zawiya, dukkan zawiyan Shehu Tijjani ne, dukkan zawiyan Shehu Ibrahim ne. In kawai Shehu Tijjani, soyayyan wayannan shehunan gaba ɗaya, in an same ka wannan ka cika sharadi guda ɗaya. Na biyu, alaika bi shehi wa bil kitabi. In kai kana so ka zama cikakken dan faila, karanta diwani na Shehu Ibrahim. Wannan zaka lazimci karatun diwani, zaka lazimci karatun abin nan Jawahirul Ma'ani, Ka san menene maulanka Shehu Tijjani ya faɗa, ka zo ka riƙe diwani, ka san ya taya aka gaya maka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuma, wannan littafin nan Ruhul Ladab, dole ne kai Batijjani ka san ka kiyaye sharidai da kuma Yaqutatul Farida. Yace kaga shi Abu Abul Fatih sharadi guda biyu: alayka bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi. Dole ne in zaka bi mu, shi Abul Fatih ya ce ba mu saka dole ba, amma in ka yarda zaka bi mu, a ganka kana sallah, a ganka kana wazifa, a ganka a da'ira a cikin masallaci. Karka ce kai kana amfani da sunanmu, kana amfani da kai masoyinmu, baka sallah, baka wasiba. To wannan masoyi ne, bara mu ce maka wani abu, amma baka cika sharadi na mutum ya zama dan faila ba. Alaika bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi. Ya kasance kana halartar juma'a, domin manzon Allah ya fada a hadisi, duk wanda ya bar juma'a so uku da gangan, so uku a fassarar zahiri, ya ce wannan babu, ya zama munafiki. To mu kuma in kai masoyinmu ne, a ganka musulmai su baka shaida kai kana halarta juma'a. Alaika bi shaykhi wa bil kitabi wa bil masajidi wa bil khitabi wa bil rasaili. Kuma dole ne a gidanka ka ajiye wannan Jawahir Rasail, ka tabbatar abubuwan da muke yi kitabu da sunna ne, yayi muwafaka. Kar wani ya ce maka kaza kaza, a'a, gashi nan a gidanka ka tara wannan, ka aje wannan littafin Jawahirur Rasail. Shi yasa dole littattafai wasiku na Shehu Ibrahim shi kadai ma magani ne, domin Shehu Abdulrazak Musa ya ce rasailukum tujli sada wa tamahhasan anil kalbi rainal hasdi wal hikdi ya fahlu. Yace ya Barhama, wasikunka kadai tujli sada, yana goge daudan zuciya, kuma yana wanke zuciya. Anin raini, duk wani hijabai zai goge, duk wani dotti zai goge, duk wani hasada zai goge, duk wani ujubu zai goge, duk wani hikudu zai goge, ba komai ba. Risala in rubutun Shehu Ibrahim dan akwai wani magnet a ciki. Duk inda zuciyanka ka saurari ko ka karanta rubutunsa, to zai wanke maka zuciya. Sai yasa Shehu Ibrahim ya ce ni in na yi furta zance, kaga zakartuhum zikran tuzilur raina tujidi sada wa kad tuzilul gaina. Ni Gausi Barhama, duk yayin da na rubuta wisika ko na faɗi zance a cikin diwani ko na rubuta wasika, in kai mai sauraro in kaji zikran, wannan ambato da na yi nan, zakartuhum zikran tuzilur raina tujili sada wa kad tuzilul gaina, zai wanke maka dauda gaba ɗaya. ‘Yan jarida wanda suka yi bahasi akan Shehu Ibrahim, me suka fada? Su ma suka ce, kaga Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu an da kattaraka Sheikh maurusan ilmiyan. Shehu Ibrahim, da binciken da muka yi mu 'yan jarida na Murtaniya na duniya, binciken da muka yi, ya bar baya abin da mutane za su gada. Su me ya bare? Damma mu'allafatin adida, ya bar littattafai da yawa, wa khutabin musajjala, da hutuba hutuba hutuba, wa rasa'ila mujamma'a, da kuma risala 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 wanda an tara su. Wa ahammu min kulli haza, duk abin da yafi wayannan gaba ɗaya, ma tarakahu fi sudurir rijal min talamizati nujaba wallazina wasalu min ba'dihi masirati da'wati wal irshad bi jiddin wa mubazara anil khutut alladhi rasama hadha shaykh, fa jazahu Allahu anna wa anil islam khaira. To kaga wannan abin da 'yan jarida ma suka bincika suka fada. Shi Shehu Abulfati da ya tara wannan littafin, Allah ya saka masa da alheri, ya biya kudinsa, zai tafi Murtaniya. In ya je Murtaniya, wani kauye, za a ce akwai wasikan Shehu Ibrahim ya aika wani mutum a kauye, zai biya kuɗi ya je don ya samu wannan risala guda ɗaya, sai ya kufa.
Ya je wannan garin ya samu ya ƙofa, ya bayar da kuɗi ana ta nemo masa. Don me yasa? Don ya amfanar da kansa da kuma mu muridai wanda za mu zo a baya, kar mu bata, don ya amfane mu. Shi yasa ya tara mana wannan risala, ya ce kitabu Jawahirur Rasail. Jawahir, in an ce gwalagwalai na wasiku na Shehu Ibrahim, hawi ba'du ulum wasilatul wasa'il. Wannan littafi ne wanda ya tara ilimai na wasilan wasiloli, shine Gausi Barhama. In ka riƙe a duniya ba za ka zautarza ba, ko a lahira ba za ka tauzarta ba, in ka riƙe dai son Shehu Ibrahim. Shi yasa a fili Shehu Atiku yana cewa, wake da uba kamar tamu, tarika ba kamar namu, ana wuridi kamar tamu, ina ya gamar ka Tijani. Farkon wannan littafin, Shehu Abulfati ya kawo wasikan da Sayyidi Aliyu Sisa wanda ya fada. Shine Shehu Aliyu Sisa yana cewa bayan Shehu ya umarce shi ya rubuta wannan littafin, yana cewa bayan bismillahi alhamdulillahi wahda, na gode wa Allah shi kadai, wasalamani ala majma'i shu'uni wa sirrihil masuni. Wasalamani, sallama ya tabbata, ala majma'i shu'uni, wanda ya tara komai da komai, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failaki wa aini wa kalkali wa niksi wal aha. Yace wa sirrihil masun, sirrinsa, sirrin Ubangiji almasun, wanda Allah ya ɓoye shi ya kiyaye shi. Waye wannan? Muhammadu mazharu zuhuri, shine mabayyanan duk abin da ya bayyana a hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkanmu nan muna rayuwa ne da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam azalan wa abadan. Hatta numfashin da muke yi, sai manzon Allah ya numfasa tukunna dukkan halittu za su numfasa. Da manzon Allah zai riƙe numfashinsa na sakan ɗaya, to duniya ta daina aiki gaba ɗaya. To shi yasa ya ce mazharul zuhuri wal butuni, abin da ake kallo da ba a kallo duka suna rayuwa ne da tajalli na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, da ya alayensa, wa ashabihi sabiquna lawwalu alhadinan muhtadin. Sahabbansa su ne farko wanda suka ɗaukaka addini na ma'aiki, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlut tasdiki wa tamkin, su sahabbai su ne ahlut tasdiq, domin a zuciyarsu duk abin da aka zo su sun yarda, wa tamkin, kuma sun samu tamakkunu, ba shakku a zukatansu. Wa maniktafa asarahum, ba su dun ba, duk wanda ya bi wayannan sahabbai su ma suna cikin wannan sallama da ni Shehu Aliyu Sisa, Shehu Ibrahim ya umarce ni na yi fit ta'limi wal irshadi ila yawmiddin. Wa ba'd, bayan haka, falya alamil waqif, yanzu da mu ake yi. Waqif, in an ce waqif ba wanda yake sai ba, a'a, duk a lokacin da ka buɗe littafin nan ka gani, kai wanda ka ga wannan littafin, falya alam, kai ka sani, alwaqif, wanda yanzu ka buɗe littafin nan kana kallo, ala hadhihi sutur, da wannan rubutun da aka yi, bi annan maulana, sani cewa shugabanmu Sheikhul Islam, Sheikhul Islam. Ka san kar ka zaci wayansu suna cewa shugabanninsu Sheikhul Islam da kuma na Shehu Ibrahim ɗaya ne, daban suke. Shi na Shehu Ibrahim da ka bambanta wayannan abin da ya sa, me yasa aka ce masa Sheikhul Islam, a aina aka fada, yaushe aka fada? An sa masa wannan lakabi 1961 a Cairo. Malamin duniya da suka hadu, Shehu Ibrahim ya tashi ya yi musu wata hutuba wanda ya girgiza zukatan malamai Larabawa, ya sa su kuka, suna kuka, suka yi tafi, suka yi tafi, suka tashi. Daga baya a babban shehin nan mai suna Gazali Sagir, Shine Sheikhul Azhar na wannan lokacin, ya tashi yana kuka, ya ce innana mutma'innuna ala mustaqbalil Islam ma dama fil muslimina amsalu shaykhuna as Sheikhul Islam al Ibrahim Alhaji Ibrahim. Ya ce mu ɗin nan to mun yarda ashe ko yau mu mun mutu, addini za ta samu ɗaukaka, muddin har Allah zai iya halittan wali kamar Shehu Ibrahim. Wannan bakonmu wanda ya zo, mun ji wannan zancen da ba mu taba ji ba. Abinda muke ji ne yake ga mana Allah yana ba mu wani fahimta. Abinda sun sani ne da shi kafin zuwan Shehu Ibrahim ya shiga Cairo, duk balarabin mutum ko malami ne ya raina ka, ko malami ne yana ganin shi faridin kamar ya fi ka da wani abu. Amma da Shehu ya tashi ya ci kawai hadisi ɗaya kawai ya ja musu: la fadla alal arabi wa alal ajami wala alal ajami alal arabi illa bi taqwallah. Ya zuzzuga musu, ya fara filla filla. Shehu Ibrahim ya fasa musu, ya fasa musu, suna kuka, suka tuba, suka ce da abubuwan da muka yi din babu, mun tuba. Ga shi yasa suka lakkana masa sunan Shehul Islam, ma'ana Islam ta samu rai in muddin Shehu Ibrahim yana nan, ko Shehu Ibrahim baya nan, in almajirinsa suna nan, Islamu ta samu rai har abada. Shi yasa wa Sa'adatul Anam, shi Sa'adatul Anam wa ya fara lakkana wa Shehu Ibrahim? Shine Sayyidi Ali Sisa. Shi Shehu Ibrahim Shehul Islam ne, Sa'adatul Anam, wato shi rabo ne Allah ya yi wa dukkan duniya, dukkan duniya halittu, rabo ne Allah ya yi mana na waye? Na Shehu Ibrahim, shine Sa'adatul Anam. Shi da kansa ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatun, ba ni ba, wanda na rubuta, abin da na rubuta da almajiraina, lil anami, ga halittu, sa'adatun, rabo ne. Walam yashka yauman, mutum bare zama matalauci ba, ma'ana mutum bare zama masiyaci ba. Man ra'ani, duk wanda ya rayu da ni, ya ganni ko ya ga wanda ya ganni, ya ga almajiraina, man ra'ani wa khatiya, ko daga bayana in mutum ya ga rubutuna ko almajiraina ko wanda na kaddamar da su, in muddin ya zo ya rabe da su, insha Allahu wannan mutum bare zama abin nan ba, bare zama abin nan masiyaci ba. Walam yashka yawman marra'ani wa khatiya. Shi Shehu Ibrahim, wa zalika min ni'amil ilahi, wa zalika min ni'amil ilahi alaina bi hadha shahi shukran alal minahi. Shehu Abubakar al-Miskin ya ce wa zalika, kun ga Shehu Ibrahim ɗin nan, min ni'amil ilahi, nima ne na Allah wanda yayi wa halittu hadiyarsa. Shukuran, Ubangiji muna gode maka, alal minhi, wannan kyautan da yayi mana, kai mana, mun gode maka. Shi yasa Shehu wa Sa'adatul Anam sahibul faiba, shi ma wai ba haka sahibul faida, a'a, ma'ana tana da ma'ana da yawa. Sahibul faiba ma'ana lakabi ne na Shehu Ibrahim. Daga Shehu Ibrahim ba wani sahibul faiba, Allah bai halitta ba, shi kaɗai ne. Ma'ana sahibul faiba, Shehu Ibrahim ba wali ba ne, kar ka neme shi a da'irar wilaya, wahala za ka sha, ba za ka same shi ba. Ba shi kuma annabi ba ne, kar ka neme shi a da'irar nubuwa, manzon Allah ya rufe ƙofa, wahala za ka sha. Wane ne shi? Shi sahibul faiba, ma'abaucin faiba. Menene faiba? Daga yanzu zuwa tashin kiyama duk abin da kake kallo shine faiba. Shi yasa Shehu Ibrahim yana ce wa zaka kullan faidatu Tijani madadu Mustafa alwaral adnani wa zaka kullan minnatul mannani ahmaduhu fi sirri wal ilani. Duk abin da kake kallo, ci gaban da duniya take samu, Shehu Ibrahim karkace ka ce wai Turawa suna da technology, a'a, Shehu Ibrahim, Shehu Tijani ne yake murza failansa, ni kuma ina yada shi a duniya. Shine wa zaka kullan, in kaga wani abu mai al'ajabi, kullan faidatu Tijani, faila ne na Shehu Tijani, madadin Mustafa alwaral adnani wa zaka kullan minnatul mannani ahmaduhu bisirri wal irani wa manba sirri.
Me yasa aka ce masa Shehu Ibrahim Alhaji? Me yasa aka? Ai akwai ma'ana. Komin sa rumtu hayati rumuzun. Hajjinsa gaba ɗaya Shehu Ibrahim yayi wa ma halittu da la ilaha illallah, kuma Allah bai kaddara baraka tafi hajji ba, Shehu Ibrahim yayi maka. An wil imarata li baitil khaliqi bil hajji na'iban anil khalaiki. An wil imarata li baiti khaliqi bil hajji na'iban anil khalaiki. Halittu akwai matalauta ba za su iya su je hajji ba, bari in je in yi musu hajji karbabbe. Ko kai ka tafi hajjinka, watakila baka san rukunin hajji ba, baka san komai ba, hajjinka bare karbu ba, amma nan Shehu Ibrahim hajji ne karbabbe ne, la shakka fihi, wanda an yi shi daki daki daki, dukkan rukunin hajji gaba ɗaya an kawo sunnoninsa 50 gaba ɗaya. Shehu Ibrahim sai da yayi hajji gaba ɗaya, shi da kansa ya ce ujiba dawati wasalal mataru iztan masayi wa uzilal kadaru. Lokaci yayi, satin gaba insha Allah za mu ci gaba da karatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri min daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin